Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin Amurka na tallafa mata da bayanan sirri da kuma makamai don yaƙi da matsalolin tsaron da take fuskanta. An fara gudanar da taron shugabannin ƙasashen Afirka da na Turai don ƙarfafa hulɗar tattalin arziki da kuma na tsaro a tsakaninsu. Hakanan za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa aikin kare haƙƙin ɗan adam na fuskantar barazanar durƙushewa a duniya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cewar Amurka za ta tallafa mata da bayanan sirri haɗi da makamai don yaƙi da matsalolin tsaron da take fuskanta, biyo bayan dambarwar da ta kunno kai kan zargin kisan Kiristoci da Washington ke yi wa ƙasar. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan matsaya da aka cimma tsakanin Amurka da Najeriya ya biyo bayan mabambantan ganawa da aka gudanar tsakanin manyan jami'an gwamnatocin ƙasashen biyu a Washington da nufin ƙarfafa alaƙar tsaro tsakanin su da kuma ƙulla alaƙa a wasu fannoni da dama. Tawagar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mashawarcin shugaban ƙasa kan tsaro Nuhu Ribadu sun tattauna da wakilai daga Majalisar Dokokin Amurka da fadar White House da ma'aikatar harkokin waje da na hukumomin tsaro. Sauran jami'an da ke cikin tawagar Najeriya akwai babban lauyan gwamnatin ƙasar Lateef Fagbemi da babban hafsan tsaro Janar Olufemi Oluyede da na bayanan sirri Laftanar Janar Emmanuel Undiandeye, sai babban sifetan 'yan sanda Kayode Egbetokun da kuma wakilai biyu daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara. Wannan ganawa da ta gudana na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Zargin na Trump ya haifar da ƙalubale da dama a cikin ƙasar, inda hannayen jari suka zube, baya ga ta'azzarar matsalolin tsaro da ake gani a 'yan kwanakin nan.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da kiraye-kirayen da wasu ke yi na ganin cewa ƙasashen Afirka sun ɗauko sojojin haya daga kamfanoni masu zaman kansu don samar da tsaro a nahiyar, inda ya gargaɗin cewar yin hakan kutse ne ga 'yancin kai tare da dagula ayyukan yaƙi da ta'addanci a nahiyar baki ɗaya. A lokacin da yake bayani a wajen taron shugabannin Afirka da na Turai karo na bakwai a Angola da mataimakin sa Kashim Shettima ya wakilta, ya ce dole ne ƙasashen Afirka su jagoranci samarwa kansu tsaro maimakon damƙa ragamar hakan ga kamfanoni masu zaman kansu. Ya kuma jaddada cewar yaƙi da ta'addanci da sauran nau'ikan laifuka na buƙatar haɗin kai daga dukkanin gwamnatoci, ba wai kawai daga kowa ya gaban kansa ba. Rahotanni daga Kamaru na cewar wasu ɗaliban jami'ar Bamenda sun ɓace bayan da mayaƙan 'yan aware suka kai farmaki wata mashaya da ke kusa da jami'ar, inda suka yi artabu da sojoji da ke hutawa a wurin. Muntari Hamisu, wani mazaunin Bamenda ne, ya mana ƙarin haske kan abin da ya faru.
'Yan aware sun kai wa wani wajen nishaɗi, wajen da samari da 'yan mata suke zuwa saboda shaye-shaye hakan nan na kusa da jami'an Bamenda. Sun kai hari wanda sun ji wa wayansu samarin kamar mutum biyu rauni. Ba mu san gabaki ɗaya mutum nawa ba ne suka samu rauni, domin da suka kawo harin ɗaliban sun fita a guje, wayansu ana ta kai ta kai. To wayansu kuma da suke hostel ɗin nasu, ɗakuna nasu da na kwana, su ma sun fita duk sun gudu. To ba mu sani ba shin kamar yadda labari yake zuwa 'yan aware ne suka kwashe su suka tafi da su, ko kuma dai inda suka fita daga wajen saboda tsoro da fargaba ne saka ba su dawo ɗakunan su ba, da yake yau ma rana ne wanda ba aiki ake yi ba.
Muntari Hamisu daga Jamhuriyar Kamaru kenan. Wata kotu da ke zamanta a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar ta yanke wani ɗan jaridar ƙasar Ivory Coast hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari bayan samunsa da laifin barazana ga tsaron makwabciyar ƙasar Burkina Faso. A ranar 1 ga watan Satumbar shekarar 2024 ne dai ɗan jarida ya yi ɓatan dabo bayan da ya sanar da mai ɗakinsa cewa zai je don amsa gayyatar da 'yan sanda suka yi masa. Makonni kaɗan bayan ɓatarsa ne ministan tsaron Burkina Faso Muhammadu Sana ya zarge shi da ƙoƙarin haifar da barazanar tsaro a ƙasar.
Motocin tankan mai 82 ɗauke da man fetur daga Jamhuriyar Nijar, wato da Jamhuriyar Nijar ta tura zuwa Mali, sun isa birnin Bamako bayan da suka yi tafiyar sama da kilomita 1,500 a ƙarƙashin rakiyar jami'an tsaro. Nijar ta ɗauki matakin tura wannan man ne zuwa Mali bayan da 'yan bindiga suka datse hanyoyin isa birnin Bamako yau kusan watanni 2 kenan. Shugaban Amurka Donald Trump ya cire harajin kashi 15 ɗin da ya sanya wa Ghana, musamman kan koko da take safararsu da sauran kayayyakin amfanin gona wajen shigar da su ƙasar.